Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Kamar da ka sani masu kallon mu, shirin namu na Zauren Matasa shiri ne da muke kawo muku a kowane mako. Haka zalika shi wannan shirin shiri ne da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin wato sana'o'i daban-daban domin tattaunawa tare da su game da sana'an nasu. A yau ma muna tare da wato matashiya wacce take cikin sana'a, inda kuma a yau za mu hira game da sana'ar nata da kuma abubuwa da suka shafi sana'ar nata. Tare da ni taku mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Muna tare da bako mu kuma matashiya wacce za ta mana bayanai dalla-dalla game da wato sana'ar nata. To a daidai wani lokacin zan ba ta dama ta bayyana muku wace ce ita. To barka dai.
Barka mu.
To za mu so ki faɗa masu kallon mu ko wace ce baƙuwar ta mu ta yau.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Sani Abdullahi. Ce CEO Urban Beauty, Urban Tea da Urban Event Planners.
Masha Allah. To waɗannan sana'o'i guda uku da kika wato bayyana su, sana'a ne da kike yi kenan?
Sosai.
To me yasa kika wato zaɓi ki haɗa wato waɗannan sana'o'in guda uku? Me janyo ra'ayinki?
Ok, farko dai gaskiya makeup na fara yi. So lokacin tun da nake yarinya gaskiya, like na yi picking interest sosai a son kwalliya personally. Amma growing up sai na zo na ga kuma ba mai kaina dai ba abin da nake son yi ba ne kullum. Duk da dai bai wani, amma kawai sai na ga like first thing da na fara yi ne da na ce ina so in shiga sana'ar makeup kawai saboda na ga ana samun kuɗi. Gaskiya that was the first thing na ga dan ana samun kuɗi, sai na ce kai, wannan sana'a zai yi kyau, kuma besides ina da ɗan interest. So sai na fara. So farawa na gaskiya sai like na samu interest sosai sosai a shigan shi sosai.
Kika ji kina
Sai na ji ina son sana'a. To ta yanda na fara business in makeup kenan. So sauran businesses ɗin kuma daga baya ne. Tea business ina bala'in son shan tea sosai sosai sosai, kuma babana ma yana son shan tea. So kullum a gida kawai in zauna in yi mixing one herbs da other, kin gani, sai in samu wani taste kawai. So kamar haka sai na ji oh to, why not in fara business in tea? Saboda kuma a nan gaskiya a Nigeria ba wai muna da su sosai ba ne, wasu irin kamar cafe shops, za ka dai je cafe shops but sai dai kawai a baka coffee, kin gane? To ni sai na ce a ni ina son irin na gargajiya, irin wanda ake haɗawa da su herbs da su leaves. To abin da na so na shiga yi kenan. So ta yanda na fara kenan gaskiya. So
Sai kuma sana'an wato an ƙayata wuraren biki.
Okay, yes. To duk dai in kika duba kika gani, duk sana'a, duk abubuwan da nake yi has to do with biki.
Ƙwarai da gaske.
So shi kuma event planning, ina son planning abubuwa, like ba na son in je waje in ga waje so disorganized. So kawai wannan sai sa shi ma na picking interest akan ah to ki fara event planning mana. Duk da dai shi gaskiya is yet to come up, amma dai muna sa ran cewa shi ma Allah zai buɗe shi.
To muna miki fatan alkhairi kuma muna fatan Allah ya ba da sa'a. To wannan sana'o'in da kika haɗa shi guda uku, shin abu ne da za ki iya yin su a lokaci guda?
A'a, gaskiya ba zan iya a lokaci guda ba. So abin shine it's either in dai har ina, the only thing da na san zan iya yi, saboda gaskiya a yanzu tea din ni kaɗai nake haɗa, ba na bari kowa ya samu hannu. Ni kaɗai nake yin abuna, ni kaɗai na san recipes ina. So sai dai in yi tukunna a kai wajen event ɗin. Kin gani? Ko kuma in muna yin kamar muna yin su bubble tea, su ice tea, su milk tea, so su kuma wannan ana yi ne a sa a freezer. So ko bana nan ma ana iya selling mun.
A sai miki da shi.
A sayar min da shi, yes. So the only thing da zan ce zan iya yi, maybe in haɗa guda biyu, is tea da makeup. Amma ba zan iya event planning da makeup ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda event planning requires cewa ina wajen, ina following up da komai. Even though I have mutane, I have like kamar assistants da ina rarraba su, in ce a wannan ya zauna tare da amarya, wannan ya je dinga duba me ke faruwa a hall, a'a wannan ya yi magana da vendors.
Duk da dai ina da su, amma kin san sana'anka ne, wani abu kai ma kana so ka dinga sa ido. Kuma to is something da ba zan iya raba hankali na ba gaskiya. Makeup, in dai har ina ma amarya makeup, I have to be there har ta shirya har ta fito. In dai har ban da clients, another clients da ta yi booking a ranar, I have to be there da amarya na. So haka ne. Kisan kuma muka gama muna hotuna, muna videos, zai ki gani kuma kisan da amare ke ɗaukan lokaci.
Kwarai da gaske.
Yawa, so gaskiya ba abin da zan iya haɗawa ba ne. In za a yi wannan, a yi wannan, in ba za a yi wannan ba, to za a yi ɗaya.
Kwarai da gaske.
Yes.
To ki maganan wato kasancewar mai sana'a wajen da ake wato sana'ar nata. Shin kina ganin abu ne wadda ya kamata yawancin masu sana'o'i su kasance, kisan wasu dai su buɗe wato sana'a sai su sa mutane a ƙarƙashin su, ba za su kasance a lokacin da ake aiki ba, kuma ba za su ma ba da gudumawa ba, su dai kawai a kawo musu kuɗi. Kina ganin cewa ya kamata kowane mai sana'a ya kamata ta kasance a wajen da ake wato wannan aikin?
Gaskiya ya zama dole, especially in an ka fara kenan, saboda wallahi ba mai kishin sana'anka kaman kai kanka, ba mai san abinka kaman kai kanka.
Kwarai da gaske.
Wani zai iya maka, wani ba wai zai maka mugunta ba ne ko wani abu, amma da shike ba nashi ba ne zai iya watsi da shi, ko kuma a ba zai bi details din yanda ya kamata ba. Kuma ai ba zai yi ba. Kuma especially for ya zan ce startup businesses, kin gani, ai ba zai yi ba yanzu in ce na fara tea, sai kawai dan bana nan in ce a haɗa tea a kai min event hall. In ya zo bai yi kyau ba fa, kuma like that was their first time suka yi hiring ina, baki ga baki tunanin na bata ma kaina kasuwa ba?
Kwarai da gaske.
So for at least for starters dai, kafin dai ka yi nisa a business ɗin, ka samu wanda za ka ajiye su, kai trusting ɗinsu da wannan sana'a. To ko ka ma ajiye su, wallahi sai ka ci gaba da sa ido, saboda business ɗinka ne. Akwai, like I said, akwai circumstances da bayan da ka iya, dole wasu su taya ka yi. Taimako ma ya zama dole, saboda you can't do it all on your own. Amma dai dole kana samun business ɗinka ido, dole ne, ba magana kai aka maka kuɗin ba ne, saboda gaskiya ana samun matsala sosai.
Sosai.
Sosai sosai.
To shin kafin ki fara wannan sana'a akwai wani ƙalubale da kika fuskanta kafin ki fara?
Eh to, kafin na fara makeup gaskiya babu. Da shike I had interest, so koyan ma was very easy for me. Na koya, kuma yayana lokacin shi ya biya makeup school din. Ya biya makeup school, ya bani kuɗin siyan makeup product, at least for starters. So gaskiya ban wani sanda dai na shiga cikin sana'an ne na gane cewa ah, to business for comes with a lot of challenges.
Kalubale.
Eh.
To sauran kuma sana'an fa?
Eh to, kin ga makeup na fara shi when I was tun da na shiga, da na fara university sabo sabo, which is like yanzu a ce wani 8 years ago. So I was a bit younger then. Amma kin ga yanzu business in tea ɗin nan da event planning, ni na sa kaina a ciki. Tea din, eh to, yanzu dai a yanda muke ba za a dai ce ni kaɗai nake yi ba. Akwai ɗan competition, which is like any other business, kin gane?
Ƙwarai da gaske.
Amma dai abin da zan iya cewa kawai alhamdulillah. Ni I don't akwai dai wani lokaci zaka ji kaman kai sana'a is not moving and kisa akwai irin wannan abu.
Ƙwarai da gaske.
Amma gaskiya tea business din alhamdulillah, makeup din ma we have so many a industry din sosai sosai, fiye da yadda ke tunani.
Ƙwarai da gaske.
Wanda suka yi gaba da mu, wanda suke tasowa, wanda suke ƙasa da mu, duka akwai su, kin gane? So wani kuma ya riga da ya saba da wannan ya mashi makeup, ba zai yadda wani ya mashi ba.
Ƙwarai da gaske.
Kin gane? So shine kawai ina ga challenges that comes with makeup ni dai a gani na, a like a sana'a na, shine kawai cewa wani lokaci wasu sun riga da sun building wannan clientele, suna da nasu customers din. Ake ga wani in ya saba da hannunka bai canzawa.
Haka ne.
Sai dai in baka nan, kin gane? To haka ne abin kuma. Amma dai to wani lokaci a yanzu zan ce rayuwar da muke, mutane da yawa suna son zuwa wajen masu suna.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, so kin ga shi ma wannan akwai challenges, because in dai to sai masu sunan kaɗai, to sauran fa?
Ƙwarai da gaske, masu tasowa kuma fa sai a iya da su.
Sai a iya da su, kin gane? To amma kuma to haka ne ake dai tafiya gaskiya. To saboda abin ne sai a hankali, amma dai to alhamdulillah. For event planning gaskiya ba zan iya ce akwai challenges ba. Na dai san akwai mutane da yawa a business wanda suka yi nisa sosai, Sosai sosai, wanda suka yi nisa. So amma shi we're yet to like mu shiga cikin business ɗin da ƙarfi ƙarfi tukunna. So gaskiya yanzu haka ba zan iya ce maki gashi gashi ba, amma dai na san, like I said, it's all leads down to mutane na son mutane masu suna.
Sosai.
So in yanzu aka ji a ke fa kina yi haka da zaki iya ba da the same thing, the fact that zan fito a Instagram page in wani a san cewa wani ne ta mun, ba za ki samu kasuwa ba.
Ƙwarai da gaske.
So haka ne.
Gaskiya kamar da kika faɗa, wannan na ɗaya daga cikin wato ƙalubale da mutane da yawa suke fuskanta.
Da yawa suke facing, yes.
Akwai sana'a da yawa wadda kuma mutane suke so su shiga, kuma kin san a dalilin haka ma wasu ma sun aje sana'an da suka fara, saboda suna ganin cewa na fara abin nan, na iya abin nan. Wani abu masu ga cewa kin gwada naki abin, kin gwada na wa'inda suka kasance sanannu masu ga naki ma ya fi nasu, amma kuma a wasu lokuta sai ga cewa an fi siyan nasu fiye da naki, wadda wani abu ne wadda masu sana'a suke fuskanta a wannan lokacin, kuma wato babban ƙalubale ne. Ya kamata a koda yaushe ma za ki gama a shafukan yanar gizo wasu sun fito sun ce a dinga wato taimakawa waɗanda suke tasowa. Saboda haka wa'annan wanda suka riga suka kasance sanannu, sun riga sun kasance sanannu, sai a dinga ana dan taɓa 'yan ƙasa, duk da cewa wasu ana ganin cewa waɗanda suka fara yanzu yanzu suna da wani hali na wato rashin yin ingantaccen abu ko wasu abubuwa, ko kuma idan har suka yi mai kyau, daga baya idan har zaka saya a wajen su, sai ba za ka samu abin da kake so ba da ma sauransu. To yanzu da ke cikin wannan sana'a, wani irin ƙalubale kike fuskanta a cikin sana'an naki?
To gaskiya dai duka zan ce kawai akwai dai lokutan da babu clients. Gaskiya. Misali cikin azumi, ina iya going the whole of azumi, Ramadan, ba clients. Ni dai ya sha faruwa da ni gaskiya. Kin gane? To har gwanda ma a ce abin sha da nake sayarwa, sai kiga shi wannan ko siya kai zaka iya freezing, zaka iya sa a zaka ajiye, ba abin da zai wannan ba ne. Amma kin ga kwalliya, makeup, to da kyar ake yin wani abu. Kuma mu gaskiya ni I would say clientele ina, most mutanen da suke zuwa wajena 'yan arewa ne. Kin gane? Kuma so kin ga azumi ba lokacin biki ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Ko mutum ya haihu ma ba wai suna zai yi ba. Kin gane irin wannan abun? So sai ki ga sana'an ya ɗan yi ƙasa sosai a wannan period ɗin. So shine dai gaskiya.
To a maganan ki na baya akwai inda kika yi maganan cewa wani lokaci sai ka ji kai a wannan sana'an zai yiwu kuwa? To me ke ƙarfafa miki don ganin cewa kin ci gaba da yin sana'an duk da wato yanayin da ke ji cewa ba a samun kwastomomi ko kuma abu baya tafiya yadda kike tsammani da sauransu?
Wallahi addu'a kawai. Duk ran da na fara jin haka, kawai addu'a nake sawa. Kawai in ta addu'a, Allah kaka sa zuciya na ya karaya kan wannan abu. Saboda na san ina so, kuma ni na riga da na san cewa a banda ma a sana'a, rayuwa gaba ɗaya comes with akwai ƙalubale da yawa. Kin gane? So babu yanda za a yi a ce komai yana tafiya maka daidai. Ko yau ka samu daidai, gobe yau kana sama ne, yau gobe kana ƙasa. So haka abu yake. To ni kullum abin da nake sa ma raina kenan, cewa abu mai wucewa ne, in dai har mai yiwuwa ne, kuma in dai har abin da kake so ne, in ka ci gaba da pushing, to insha Allah wata rana zaka ga alherin shi. So ni kullum abin da nake sa ma raina kenan. Ba zan ce maki ban samun karayan zuciya, ina samu sosai ma, amma kawai kullum ina sa ma raina cewa abu mai wucewa ne, zai wuce, zai wuce, lokaci ne kawai. Kowa ma yana facing ɗin shi, ko ba ta ɓangaren sana'a ba, ko daily life ɗinka kana facing wasu abubuwa. So haka abu yake, in dai da rai ai da rabo.
Ƙwarai da gaske.
To.
To mun ga yawancin wato duka sana'o'inki guda uku ya kasance urban, urban, urban. Ya aka yi aka samu wannan sunan urban ɗin?
Kin san wallahi ba shi da wani history. Kawai da na zauna kawai ina duba sunaye, kawai na ji Urban ya mun daɗi. Idan da na fara da Urban Beauty na fara kadawas kafin in yi registering businesses. Lokacin to ban ma san zan shiga sauran sana'an ba gaskiya. So kawai makeup ne. Kawai na ji Urban ya mun daɗi, ni ci ato kawai in sa Urban Beauty. Kawai babu wani wannan, kawai duk sunayen da na yi list kawai na ga shi ya fi shiga mun. So ba wai akwai anything attached to it ba ne ko kaɗan. So da na zo na ce zan registering business, sai na ce to tunda multiple businesses, bari mai da shi Urban Enterprise by Fatiti.
Fatiti kuma sunan da ake kira na a gida ne. Ba Fatima a gida ba, ana ma manta su Fatiti Fatiti. So kawai sun ce bari mai da shi Urban Enterprise by Fatiti. So anything da zan yi, kin ga will fall, at least it has the urban. So haka muka kasance da sunan Urban.
To, masha Allah. To, kasancewar wannan sana'ar naki abu ne wadda gaskiya za mu ce mutane da yawa suna yin shi, musamman idan muka je ɓangaren ma wato ƙayata wuraren biki, wato deco kenan, da kuma sai kuma ɓangaren wato kwalliya, abu ne wadda kowane lungu ko sako ka shiga ba a rasa masu irin wannan sana'a. To, ta wani hanya ke bi domin ganin cewa kin bambanta naki sana'a da kuma sauran masu irin wannan sana'a?
To dai a makeup zan ce maki hannu hannu ne. So gaskiya kawai duk in kullum in zan yi ma mutum, kawai ina ƙoƙarin kawai samu fuskan mutum, saboda hannu hannu ne. Ba za ka ce yau abin da, even though wasu, kin gane, kina ganin kwalliyansa a wani waje kin san cewa su ne, amma ni ina ƙoƙarin bambanta kawai in bi fuskanka kawai, yanda fuskanka yake kawai I'll just beautify it more, kin gani? So bana ban da wani particular signature. Ta ɓangaren tea kuma, gaskiya ni na san abubuwan da nake amfani da shi ba tea.
Sirri ne kuma.
Sirri ne kuma gaskiya. Kin ga mun akwai wani tea da ake ce mashi karak tea, yana da madara ne. Ni ba na taɓa ha'inci to when it comes to madara. Ina sawa ya ji iya adadin ji yanda in kana sha ka san kana shan abin kuɗinka. So to abin da zan iya cewa kenan yana bambanta ni da wasu gaskiya, saboda na ɗan shasha na wasu kuma kawai sai na ga kaman kai, to ban da jin shi. To kin dai san ba zan iya, maybe sai wani ne zai iya judging abin nan, amma dai sai in ji kawai akwai dan abin da yake dan lacking, kin gane? Amma dai kawai to shine dai abin.
Ƙwarai da gaske, kamar yadda kika faɗa, yawanci a sana'a akwai waɗanda suke ganin cewa ba san cewa suna ɓata sana'ar nasu ba ne, sai ga cewa abu ne wadda za a ci abin madara. To an ce madara, me yasa ba za ki saki hannunki ba ki zuba madara? Sai a dinga sa madara kaɗan sai a tsula ruwa, wadda kuma ya kasance ha'inci kenan, kuma rage wato ingancin abin da kake saidawa ne, kuma bai kamata ba. Irin wannan ma idan ka sa wato ka rasa wato kwastomomi, sai ka dinga cewa kwastomomi sun guje ka, alhalin abin da kike yi ne yasa aka guje ki. Ya kamata masu sana'a san cewa su dinga wato inganta kayan su a ko da yaushe. To a cikin wannan sana'ar naki, me zaki ce ya fi baki wahala?
To, kin sani ko na ɗauka rayuwa fa kawai yanda take ni. Ni kamar yadda na gaya maki a baya, na ce maki komai yana da wahala. Abinda yanzu zan ce dai currently yake da wahala is a ce pricing, komai ya tashi a kasuwa.
Ƙwarai da gaske.
To ko kayan makeup ma da ake ce muna siya muna amfani da shi, ai muna iya fuska 10 ma mu abu guda ɗaya. To ko shi ya tashi, kin gani? Ko shi ya tashi kuma, in har kana so kai amfani da products mai kyau, ai ba ƙaramin kuɗi zaka saka ba.
Haka ne.
So kin ga wannan ma, to mutane wani lokaci ba sa ganewa, gani suke kawai kana sa wani irin outrageous kuɗi ne saboda kawai kana jin daɗin wannan. Kana biyan shago, in yanzu makeup ne ina biyan shago, zan sa mai a gen wuta. Mun riga da mun san wutan mu dai a Najeriya sai a hankali, yau ne akwai, gobe babu.
Haka ne.
To kuma kin ga kuɗin mai ya ƙaru shi kanshi. Da an kace za ka yi fueling gen 10,000, ka sa mai a gen, za ki ga in ma akwai wuta, in ana ɗan taɓa wuta da gen, ko duk ɓaci dai zai maka dai kwana 5, sati ɗaya. A sati ɗaya, a ce ma dai sati ɗaya in kana yin aikin kaman back to back. Amma yanzu fa
Ƙwarai da gaske.
ba za ka iya ba gaskiya. Duk yanda ka so ka kai wani tsada ko ka sa abin ya zama in the middle yanda ko ma waye zai iya siya, ko ma waye zai iya zuwa wajenka, wala it's difficult to the challenges ɗin kenan. In muka je siyan abubuwan kuma haɗa tea da suwaye, kin gane, su ma tsada ne.
Ƙwarai da gaske.
Shuga kaɗai yanzu mudu nawa? Madara ma yanzu in zaki siya shi ma nawa? Kuma ba madara ɗaya ba. Not trying to brag or anything, amma ni for tea ina mostly foreign abubuwa ma nake amfani da shi. To shipping kaɗai fa, Kin gane? Ko kuma wanda suke zuwa su sayar mana da shi a Najeriya fa nawa ne shi? Sai ki ga kwata-kwata abu kg 1, kg 3, sai ki ji dan leda kaɗan fa za ki shipping ɗin shi kai wani 80 something thousand guda ɗaya. Shipping kaɗai, ba fa kuɗin abun ba. To so kin ga, so challenges ɗin gaskiya yanzu shine pricing, yanda abubuwa komai ya hau, kai ma kuma dole sai ka ɗan sa wani abu a aje ma maganan kana sana'a, kana so kai profit. Kuma ba in yana business yana so yi profit, amma wannan lokaci kana tunanin to bari kawai ka aje profit ɗin a gefe, ka dai ba da best saboda ka ƙara samun mutane. Kin gani? To amma you have other people to pay. Like I said, ba za ka iya yin sana'an nan kai kaɗai ba. In zan yi tea ɗin nan, ina hiring waiters, ina da waiters, kuma dole sai ka biya su. Muna ɗaukan abubuwan tea ɗinmu da suwa, transportation kaɗai to location ɗin shi ma wani tashin hankali ne. A ce in za a yi yanzu abu, mu ɗauka cart ɗinmu, mu ɗauka, sai mun yi at least trips biyu in dai da mota biyu ne. To banda kuma mutanen da zaki biya. Kin gani?
Haka ne.
To so yanzu dai gaskiya challenges ɗin da zan ce ni dai nake facing kenan when it comes to pricing, yanda abubuwa suka hau a kasuwa, shine the challenges ɗin.
To me yafi wato burge ki da wannan sana'an da kike yi?
Wallahi generally ko ina da passion for it sosai. Kawai ina jin daɗin shi. Kawai I love in ga mutane sun je su za su fita, sun je gidan biki, sun yi kyau. Kin gane? Because one thing da kwalliya is, yana ɗan ƙara maka confidence.
Gaskiya.
Duk yanda ake cewa kakkai shi kul, amma kai kanka ka san cewa in ka yi ka shiga mutane, wallahi daban ne, yana kana ƙara maka confidence.
Kai na daban ne.
To ina son ganin wannan confidence ɗin. Kin gane? To tea kuma is something that kawai wallahi kawai ina jin daɗin yin shi. Kawai ina jin daɗin yin shi sosai, ban ma da reason, kawai ina jin daɗin yin shi ne. Kuma kawai ka yi abu ka ga mutane sun sha, sun ji daɗin shi, shikenan. Kawai ni wannan ɗin kenan.
To a fannin kwalliyar naki na wato sana'ar naki na kwalliya, wani ɓangare ne kika fi so?
Kuɗin.
To na nufin cewa kina yin kowane irin kwalliya kenan?
Eh to mostly dai ba kowane iri ba, amma dai duk wanda da aka kira mu za mu iya yi, tunda da muka je koyo ta inda like an koya mana abubuwa da yawa. An koya mana a in mutum in za a yi fashion parade irin na runway, za mu iya yin kwalliya. A'a, bridal ne, bridal din ma kala kala ne, kin sani. A'a, masu zuwa church, church wedding, a'a, traditional marriage, a'a, dinner. Kin gane? So dukkan su daban-daban ne. So an koya mana. So kowanne dai, the only thing da zan ce ni ba zan iya yi ba, da ban ma taɓa sa hankali na koya ba, shine kaman a ce kaman me ake ce mashi, costume, kaman comic makeup ko wani costume ko irin, kin gane, abin da a'a za ka yi painting din shi da jini, kin san da irin ake a film, irin wannan abubuwa. To ina gani shine gaskiya zan ce ban wani kware ba, kuma ban ma cika yi ba sosai, amma dukansu gaskiya ina tabawa.
Masha Allahu. To shin ki taɓa samun wato matsala da kwastoman ki wadda hakan ya kasance miki darasi a sana'ar naki?
Samun matsaloli kam kullum a wannan business sai ka samu, because kina haɗuwa da mutane kala-kala daban-daban ne wanda suka fito daga wajaje daban-daban. So ko hali sai ki ga wasu they're rude. Kin gane? To in as much as wani lokaci kana so ka danne saboda sana'anka ne kai ma, to ba za ka bi su ku yi cacan baki ba ko wani abu, amma da times da wani zai ɗan yi pushing ɗinka. Amma gaskiya, in all honesty, ni dai alhamdulillah da ƙyar in ma na samu to na ma manta. In ma na samu wani matsala to na ma manta. Ni to so ɗaya ne ma na taɓa haɗuwa da wata, ba ma ita na je yi wa kwalliya ba, na je yi wa 'yar uwarta ne, ta ce a tana so in mata. To kafin in mata sai 'yar uwar take so tana ban labari, take ce min, kin san wannan antin nawa, wallahi ko an duk yanda kyan abu yake, ko an mata sai ta goge, sai kiga sai ta nemi wani matsala ta sa, like ta yi ta ce wai bai mata ba.
So da ta gaya ma haka, sai na ce to, sai har ta kira min sunan manyan makeup artist ma da suka taɓa mata, da tana zaune a wajen ta goge. Sai na ce a to. Sai da nake mata muna ta dai wasa da yawanci, to Allah ya sa ni dai kar ki goge nawa, Allah ya sa ni in samu naki da kyau. Eh, a'a, irin dai tana ta a'a ba haka ba ne, ki san kawai ni bana son makeup, irin dai haka haka. To amma lo and behold, da muka gama ta ce ya mata fa, amma bata san cewa kafin in gama abin da nake a gidan, ita ta je ta canza kaya, da ta dawo ta goge rabi. So ni gaskiya I think that was the first time da na samu irin wannan abin. Amma alhamdulillah, duk wanda ya zo, I've never had wai a yi wani complain sosai a kaina. Gaskiya ban taba ji ba, don kullum ma ina gaya masu, da Allah in baka so ba ko akwai abin da kake so in gyara, ka gaya min. Ba wani tashin hankali, it's your money, you're paying for services ina, so me yasa ba zan maka abu mai kyau ba? So in akwai abin da, to kafin ma in fara ina tambaya, me kake so, me ba ka so, saboda kawai mu zama on the same page. So gaskiya irin wannan problems din ban cika samu ba, sai dai most times kuma, like I said, wasu they are rude. Sai ki ga kayi booking mutum time ɗin nan, ka ce min 10, to in har aka yi booking ina 10, ƙarfe 9, 1 hour to the time ina wajenka.
Haka ne.
Ko 30 minutes to the time ina wajenka, saboda ke san sai ni set up, ka ciccire kaya, ka sa lights ɗinka, ka yi waye. So I try to be on time saboda kai ma kan bata maka lokaci. Amma wasu sai kiga sai mun je ne, sai kiga lokacin ne suke fara wanka. In muka yi yau zan ɗauka makeup, zan ɗauka clients biyar, one hour interval. Kin gani, na riga da na ce ke yanzu na ce miki makeup ɗinki mu fara 10, na san cewa to 10, 11 na gama. In dai har na ce 1 hour ne, 11 na gama. To na riga da wata na jira na by 11, ko in ce mata ita zan ce wata 11:30, saboda kafin in kai wajen ta, that is in home service ne. Amma to in ka zo ba mu fara da wuri ba fa. To mutane gaskiya, a lot of people ba su da value for time. Gani suke yi saboda sun biya ka, to sai fa kawai ka jira. Kuma ba haka ba ne, time is money.
Sai ka
Dole ne ina da wannan, in na gama da ke, in je har zan je wani waje ne, I have to go back, kuma ita wancan ba za ta ji daɗi in na ajiye ta ba.
Haka ne.
So challenges ɗin kenan gaskiya. Shi ma in ce irin abin da kullum nake ƙara gaya wa mutane, timing, timing. In an baka time, kawai stick to time. Wallahi ko ni ban ma da matsala. In yau kika san you're going to be late, kika kira ni, dan Allah ki haƙuri, wani abu ya faru ne, I'll be a bit late, ina iya maka uzuri. Amma zan gaya maki fa ina da wata, in case kin zo kin samu na fara ma wata, ina fatan ba matsala. Kin gani, I try to be open tun daga farko, kan ma mu zo mu ta ja in ja, mu ta kwana kwana, ko kice ban gaya maki ba ko wani abu.
Kuna cece kuce.
Yawa, to so ina irin wannan din. So wasu kuma, to like I said, kawai mutane ba su iya magana ba ne. Sai kiga kai aka wa laifi, amma kuma ana so a taka ka. Kin gane, kai ni just because kana biyan kuɗin. We are all humans, kuma wannan abun muna yi ne saboda mu ma muna dan samun abu daga ciki.
Haka ne. Rufin asiri.
Rufin asiri. So ba yanda za a yi yau saboda ina yin abin rufin asiri ka zo har abu ya kai ga zagi, kin ga ba zai yi ba. So wasu mutane gaskiya kana samun mutanen da they a bit rude, ko kuma ba su da value for kai as a human being. Kawai gani suke don sun biya
Za su biya ka, za su iya maka komai.
Yawwa, so haka abin yake.
Ƙwarai da gaske. To duk da cewa a maganan kikin dan taɓo wasu ɓangarori daban-daban na wato abubuwa da yawancin masu sana'a suke fuskanta. To a matsayin kina mai sana'a wadda kuma kika tabbatar da cewa masu sana'a suna fuskantar haka, ke ma kina cikin wa'inda suke fuskantar wannan matsaloli. Ta wani hanya ke bi domin ganin cewa an yi zama lafiya tare da ke da kwastomominki bayan kun fuskanci wannan matsalolin?
Ni dai to kafin ma a fuskanta shi sa na ce ni I'm a very understanding person, saboda ko ka ce min za ka yi latti, ni mai ganewa ne, kin gane?
Eh.
So sai ki ga wannan sai bai sa a samu wannan matsala. Wani lokaci kuma in mutum ya fara maka magana anyhow, wallahi kin ga in bai kai ga wani tsantsan zagi ba, bana ma tankawa. Sai dai in maki magana in ce a'a, kin ga fa gashi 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 yanda abin yake. Bana taɓa ɗaga muryana a wajen sana'a, gaskiya bana ɗaga muryana.
Kuma bana saurin fushi, kin gane? Ina bin abin a hankali, saboda in wannan ya tashi sama, bai kamata kai ma ka tashi ba.
Haka ne.
In kuma abin da na ga cewa abin ya yi tsanani, ya yi yawa, ni ya mayar maka da kuɗin ka ne in tafiya ta, shikenan. So ba za a ma samu matsalar cacan baki ba, dan ni bana son, kin ga duk abin da zai sa ni cacan baki a business, bana son shi. So in dai har na ga abin ya yi nisa, which gaskiya alhamdulillah ban ma taɓa samu ba, amma a tunanina in na ga yayi nisa ya kai wani, ni mai haƙura ne. Bai zama mana dole ba, bai zama maki dole ba, ni bai zama dole ba.
Zan dole ba. Haka ne.
Za ki iya samun wata, ni ma kuma you're not going to be the last. So zan mayar maki da kuɗin ki, wallahi in ma kan kuɗin ne zan mayar maki da shi. Yanda ake wani policy no refund, no refund, ni zan mayar maki da shi. Ki san cewa ai ba wai na rasa ba ne nake nema, saboda ina son yi ne. So wannan bai yi warranting ki zage ni ba ko ki gaya min magana a yanda kika yi.
Ƙwarai da gaske.
Kuma bancin cewa ni ina ƙoƙarin in understanding where you're coming from, ke ma I expect the same from you, saboda mu ba yara ba ne.
Haka ne.
So haka abin yake, ni dai a gani na.
Shin za mu so, kasancewar ki mai sana'a, za mu so mu ji mahimmancin kyakkyawan mu'amala a tsakanin wato masu sana'a da kuma kwastomominsu.
So ni a gani na ba abu ba amfanin ɗaukan abu da zafi. Ba zai ɗauka komai daga jikinka ba ka zama polite. Wallahi a business kin ga zama polite shine yake mugun da kai ni wajaje da yawa, kuma nake bala'in samun alheri a wajen mutane. In mutum ya kira ka a waya, ni ko message ka mun, dan nike reply messages ina, amma to na riga to ko message ka mun ko waya ka mun, in dai da turanci kai shi ne, "Ah, good evening, good afternoon." In a message ne, in kuma sallama kai, "Wa alaikum salam, ina wuni." Kin gane? Ba zai cire min komai ba in an saka da wannan ko baka ɗauke ni ba. Mutum in ya kira ka, kai mashi ko wani lokaci ko response, maganan fatan baki shi ke sa mutane na abu da kai.
Haka ne.
So kin ga ko da in na je wajen sana'a na ma, ko na je gidansu, ko na tafi event hall, sai ki gani ko yanda nake magana a hankali, a'a to ai haka wannan, ai haka wancan, bana wani ɗaɗɗaga murya, bana ko zan nuna fushina ba zan nuna shi a fili ba, sai dai in ja mutum gefe in ce, "A'a, kin ga fa abin nan da aka yi a hakan bai dace ba." Kin gane? Amma tsakanin, to ina ma maganan based on in muka tafi yin events kenan. Kin gane? Ko a ce maybe akwai wasu wanda muna aiki da su, to irin wannan abun bana taɓa ɗaga murya, bana taɓa faɗa da su. Kin gane? Sai dai to in kuma mutum ya kira ni a waya, alhamdulillah, zan ansa shi yanda ya kamata. Ba abin da yake cire min daga zama polite. Bana wani ansa waya, Ka kira ni ko da enquiries ne kake making, wallahi I try as much as possible in zama polite, in baka wannan voice in that da yake nuna cewa zaka iya magana, zaka iya tambaya na ko ma menene. Kin gane? To ni abin da advice ɗin da nake bayarwa kenan, duk ma me zaka yi, just be polite. It doesn't take, bai ɗaukan komai daga jikinka ka zama mai fara'a, especially in kana business. Ba abin da yake cire maka, kuma wallahi fara'an nan will take you a long way sosai.
Kamar da kika sani, a wato sana'o'i daban-daban, ko da yaushe ana samun ci gaba a kowane harkar sana'a, kama daga na kwalliyar ne, na wato event planning ne, da ma wato na wato shayin da kika faɗa. A ko da yaushe ana samun sababbin abubuwa da kuma hanyoyin bunƙasa wato abin da mutum ke yi. Ke wani hanya kike bi domin ganin cewa a ko da yaushe kin kasance wato ana tafiya da ke a zamanance wajen haɓaka wato wa'annan sana'o'in naki?
Ok, to ni ina tunda akwai wanda kika san suka fi ma industry ɗin nan, ina zuwa classes. Ba koyaushe ba, amma in na ga wata tana yi wata a upgrade class ko wani abu, sai in je, ko da na kwana 2 ne ina zuwa. Sai kika ka dan ƙara sanin wasu abubuwa da kai baka sani ba. Like I said, hannu hannu ne, kowa da yanda yake yin nashi. Wannan hannunta daban ne. Za ki ga yanzu yanda wannan za ta nuna, sai ki ga, a'a, ya aka yi na daɗe ma a wannan industry in ban ma taɓa ganewa, ban ma taɓa san haka ake yi ba. So sai ki ga ina zuwa upgrade classes. Wasu kuma in na ga suna yi, sai I ask questions, ina tambaya. Duk da dai ko ka tambaya wasu ba gaya maka suke yi ba, amma dai.
Haka ne.
Tunda sana'a ne, you want to do it, kana so ka yi, me zai cire? Ka tambaya, ka tambaya.
Ba komai.
Sai kuma yanzu da we have internet da yawa, abubuwa da yawa gashi ana sawa, kana koya, you read about it, kana kallo process yanda ake, shi ma it helps. So ni ta hanyoyin da nake bi kenan in ƙara sanin abubuwa, ko in ce a yi a dinga moving da ni a yanda zamani ke tafiya.
Kwarai da gaske. To, wani kuskure yake ganin cewa, mu je ga ɓangaren wato kwalliyar fuska na wato zamani, wani irin kuskure ke ganin cewa a wannan zamanin masu kwalliyar zamani suke tafkawa wadda yake bukatan gyara?
Eh, to gaskiya abin it all depends on wannan clients ɗin ne za su ta za a tambaya, because su ne suke sanin me suke so. Wani lokaci kai as a vendor an tambaye ka, mutum ya zo wajenka ya fa gaya maka, "Ina son wannan, ba na son wannan." To me yasa kawai ba za ka yi hakan ba? Wasu masu kwalliyan ba su damu ba, su kawai yanda suke so su maka su haka za su yi maka. Kuma mutane daban-daban ne, kin gane? Wasu suna son in kawai na ce maki haka nake so, kawai ki min shi haka, kar ki canza min komai. Wasu suna zuwa waje na su ce ni ko kaɗan ba za a carving min gira ba. To sai in ce dan ba zan mata carving gira ba, does that mean ba zan tsige mata gira ba? Does that mean ba zan mata kwalliya ba? Ko kuma dole sai na kafin in kwalliya? So ina ga wani lokaci muna bi da muna yin abin da mu muke so, Ra'ayinmu, ba ra'ayin mutane ba.
Ra'ayinmu.
Saboda mutane da gaskiya sai su ce maki ni ba na son ta Allah komai ya zama kaɗan, a'a kar ki sa min wannan kalan, a'a ki min shi haka. Yana da wahala, kin gane? A dinga ce maka kai haka, kai haka, yana da wahala. Amma wani lokaci saboda a samu zaman lafiya, tunda kuma mutum ya nace abin da yake so kenan, kawai kai mashi shi haka. Kin gane? Ni dai ta ɓangaren kwalliya haka nake gani.
To, a wannan ɓangaren zan ƙara dawo da maganar mu'amala. To, ina ganin cewa idan har wato ke da customer ki kuna da wato mu'amala mai kyau, ke mai bata shawara ne, wannan zai ɗauki fuskanki, wannan ba zai ɗauki fuskanki ba. Domin a wasu lokacin ba wai ki kware ba ne, kin kware, amma kin kwalliya sai daga baya ba a ga kyan shi ba, saboda me? Ita ta zaɓa abin da take so kuma abin ba zai karɓe ta ba. Ba kya ganin cewa ya kamata ku zauna ku tattauna, ki faɗa mata, a'a, hakan na abin da kika zaɓa ba zai yiwu ba, ya kamata a yi shi a haka, ya kamata a yi haka saboda a samu abin da ake buƙata?
Eh, to ni kamar yadda kullum, kamar yadda kika ce din, understanding, ko na fara yi, in suka ce haka suke so, sai in ce to shikenan, sai mu fara. To ko na fara, sai kiga da daɗin baki da magana, sai in ce amma kin tabbata ba zan ɗan sa miki, bari in sa miki gani, ba ki taɓa yi ba, ba zan gwada maki ki gani, kila da kika yin nan bai kyau ba, ni bari in gwada maki, ni ina so in gwada miki ga yanda zai yi. Sai kiga wani wasu lokuta sai su ce to gwada mu gani. Wani lokaci to kamar yin, bari in baki misali da lashes, ba kowa ke son sa lashes ba. Yawwa, to wasu kiga a'a yana sa ido na ruwa, a'a ran da aka samu na kasa buɗe ido. To ko da an suka ce ba su san haka, sai in ce to kin san me, in muka fara bana ja da su, amma a tsakiya sai in ce kin san Allah kwalliyan ki zai fi kyau in kika sa shi, ki gwada ki gani. A'a ido na zai bayan ce ni zan sa maki, in dai har kafin ki bar nan, kafin mu gama hotuna, in kin ji idon kina miki ruwa, zan cire maki shi, amma ni na san zai maki kyau. To wasu lokuta sai kiga eh to ayi, wasu kuma sai su fake su ce ba sa so, to shikenan sai a tafi a haka. So shi ma like haka dai muke, haka dai ake dai tafiya kawai.
Kwarai da gaske. To yanzu wannan sana'ar naki abu ne wadda zaki iya hada da aiki nan gaba?
Ina ma aiki.
To yanzu kina hada, ya ke daidaita lokutan ki na sana'a da kuma lokacin wato aiki?
Ok, so kin ga aiki Mondays to Fridays ne ina zuwa office. So shi kuma in kika duba ta ɓangaren kwalliya ba kullum ba ne. In kin ga yanzu mutane za a fara wani occasion ko wani biki, lokuta kaɗan ne za ki ga mutum zai makeup cikin week, farkon week, ko Monday ko Tuesday ko Wednesday. Amma duk biki ana fara shi Thursday. Kin gane? To ni abin da nake shine in dai har abu an fara shi Thursday ne, To kawai ina dai roƙon time da na tashi daga office, ina dai kawai addu'a ya faɗo min, sai kiga da yamma. So time da na tashi, ina tashi sai in tafi wajen kwalliya na, ko studio ko home service. To mostly kuma na faɗa a weekends. Kinga kuma weekends ba a zuwa aiki, so I have all the time weekends in yi focusing a business ina. Ta ɓangaren tea ma, shi ma in za mu yi serving a wajen biki ne, shi ma the same thing ne. Kin gane? To amma shi in yau aka ce ma on a Thursday ne, ni mai tashi da asuba ne, in tashi in haɗa shi sai a ajiye. Tunda like I said, ina da mutane da suke zuwa, sai a ajiye komai, sun san yadda za su yi, tunda dai na riga da na haɗa, don dai su kai wajen a yi serving, ba zai zama wani tashin hankali sosai ba. So shi ma wannan ita hanyar da nake bi, ina ɗan ƙoƙarin mixing business ɗin da kuma zuwa office. In kuma ya faɗa a weekend, alhamdulillah, daman to ba office nake zuwa ba. Kin ga sai ni.
To wannan tea inda na ji ke magana, wani irin tea ne kike yi haka wadda kamar da kika faɗa za ki iya yin shi ki aje shi da kuma sauransu?
Ok, so a ɓangaren tea din muna da, ina yin su ice coffee, bubble tea, su ice tea. Su wannan masu sanyi ne, kuma gaskiya ba wai lallacewa suke yi ba. So in aka yi aka sa a freezer, sai kiga har sati 2. Kamar ice coffee ma har sati 2 zaki iya ajiye shi. Kin gani? In dai har is frozen. So shi ko da zan ce zan yi shi on a Friday ne, a yi ta selling har the following week, kin ga shi kenan. Shi kuma brew tea din kamar tea ne da muke hahaɗa, like I said daga farko, muna haɗa su herbs, su Kayan gargajiya dai ana haɗa, ana dafa shi ne.
kayan gargajiya.
To shi kuma da zafi ake sha, kin gane? To shi wannan sai dai lokacin da za a sha ne ake haɗa shi, ba za ka iya haɗa shi ka ajiye ba.
Tabbas.
Lokacin da za a amfani da shi ne sai a haɗa wa mutum. So ire-iren dai tea inda nake kenan. Kin ga wayancan ko da na sa in bana gida aka zuwa ɗauka, za a iya ɗauka, ko kuma a delivery za a iya turo mai delivery ya zo ya ɗauka ya kai wa mutane. Wannan da sauƙi. Amma wannan brew tea din na haɗin kayan gargajiyan, shi dai sai dai lokacin da za a sha ne ake haɗa shi.
Ƙwarai da gaske. To a cikin manyan masu kwalliya, wa kike dubiya ga?
Wai gaskiya suna da ɗan yawa, don gaskiya shi kamar na ce maki hannu hannu ne. Ya kiga a'a, wannan akwai wani abu da take yi ko idan da take yi ya fi maki kyau. Wata kuma kiga a'a, yanda take bakinta ya fi maki kyau. So gaskiya suna nan da yawa.
To ko za a iya faɗa mana wasu daga cikinsu?
To akwai wata dai Zainab Aziz, tana Lagos. Ita a Lagos take. So ni gaskiya ina son yadda take kwalliyanta sosai sosai sosai. A nan kuma akwai Mamza. Mamza was one of the first mutane da suka fara kwalliya a Abuja. To ni har yau ina son kwalliyanta. Har yau ina ga kwalliyanta yana min kyau. Har yau ita ma ina bala'in son yadda take yin kwalliyanta. Sannan kuma muka zo ta ɓangaren maza kuma akwai Jide, Jide of St. Ola. Shi ma ina son kwalliyan shi, is flawless to me. Ina son yadda, ina son komai about kwalliyan shi ya mun. Ita Zainab Aziz sun ce maki ido, ina son yadda take idanta, kuma da shike tana cosmetics, tana yin su, tana da brand ɗinta na su eyeshadow.
Kayan Kwalliya.
Kayan kwalliya, kiga tana da su eyeshadow. So ko eyeshadow ɗinta ma suna da bala'in kyau, kin gane? So su ne dai kamar yadda zan ce in na ga makeup ɗinsu ko a fuska ko a hoto, na san cewa Nasu ne.
nasu ne.
Kuma ko kisan muna editing, duk yadda ake so a yi wani, amma ana editing. To amma su sai kiga ko kin gani a fuska, za ki ga ya zauna maki. Sai kuma akwai ita ma wata Ani Anisa, ita ma kwalliyanta is very flawless. Wallahi kwalliyanta is very flawless. Ita ma in kika ga kwalliyanta ko a fuska ne ko a kina kallo ko a hoto, is something that ake cewa what you see is what you get. Abinda kike gani abin da zaki samu kenan. So to su wannan in particular na san cewa ko da na gani a hoto ne, duk da dai na san akwai lightning, akwai editing, amma dai Ba zai wani bambanta da yawa ba da in kika gan shi a fuska. So ni shi sa nake son kwalliyansu.
Gaskiya abu mai kyau ne a ce kana abu wadda kuma ya kasance da zarar an gan shi za a san cewa wannan fa naka ne. To yanzu mu koma zuwa ga shafin yanar gizo. Shin kina amfani da shafin yanar gizo?
Sosai.
To wanne da wanne kike amfani da shi?
Ina amfani da Instagram, WhatsApp dai dole ne tunda dai ina amfani da Instagram, WhatsApp da TikTok, amma mostly na fi amfani da Instagram.
Kamar da muka sani, shafukan yanar gizo yana da mahimmanci kuma ana amfani da shi ta fannoni daban-daban, amma ko da yake ana fuskantar wato ƙalubale, musamman ma ga masu sana'a irin ku, inda za ki ɗan yi adonki ki sa shi a shafukan yanar gizo kamar yadda kika faɗa, bayan kun gama wato kwalliyan za ku ɗauki hoto, za ku editing, za ku sa, amma kuma sai kuma daga baya suka ga wani ya ɗauki hoton ya sa shi a shafin nashi a matsayin nashi. To shin me za ki iya ce game da wato wannan batun?
Ai yanzu ta ɓangaren kwalliya da ƙyar ne, saboda in yanzu za ki posting hoto, masu hotuna in ke ga in muka sa a wannan za ki ga kamar akwai watermark haka na sunanka da za ka iya sawa, kin gane? Kuma duk da dai to akwai abubuwan da gaskiya ba ka iya avoiding ba.
Haka ne.
In videos ne wasu sai kiga eh, wasu ma ko a jikin videos ɗinsu za ki ga sunansu yana fara fitowa, so bayan da za a yi ka cire, so ba za ma ka iya ɗauka ba. Amma a cases inda ba a sawa, to ya za ka yi? Ni kin ga ko irin wannan abubuwan ni bai wani cika, ban wani ɗauke shi da wani zafi ba haka, tun da ka san ba kai kai ba, ai shikenan. Kin gane irin wannan abun? Kuma ni ke da original copy din, so ko ma waye ya zo wajena ne za a gani, kin gane? So bai wani ta ɓangaren makeup ba wani abin tashin hankali ba ne. Ta ɓangaren tea kuma, duk tea in duk videos ɗin da ke gani muna yi na tea, muna yi na waye, waiters ɗin suna sa kaya, muna videos, ko da an suna tafiya ne muke masu videos, akwai sunan mu a baya. Cups ɗin da suke serving akwai sunan mu a jiki. To ya za ka ɗauka ka ce naka ne? Ai ba zai yiwu ba bayan ana ganin sunan wani brand daban, kin gane? So akwai dai businesses da suke fuskantar hakan, ko kuma maybe in za su buɗe saloon ko wani abu, zai su ɗauka kwalliyan fuskan wata na wani brand daban sai su sa a nasu. Ana duk samun irin wannan abubuwan. To gaskiya wannan kuma in kana so kana iya sa mutum ya cire kawai, because abu ne da shi ne abin da ya kamata a yi, a cire, kin gane? Amma kuma wani lokaci da kanka yi ta wani ja kawai, ba za su taɓa yin irin nakan ba.
Ƙwarai da gaske.
Za su Saboda ba su suka yi ba. So ko yau an zo an ce su yi irin shi, za su iya ne?
Ba za su iya.
Bai zama lallai ba. Za su iya saboda ba su suka yi batun farko.
Saboda ba su suka yi batun farko.
So amma yanzu kin ga yadda abubuwa yake ƙara bunƙasa, like I said, kana video sunanka yana fitowa, brand ɗinka yana wajen, so da ƙyar ma ake ba a ma ɗauka a dai ta ɓangaren mu, kin gane? Ban san ɓangaren wasu businesses ba da kawai suke sa hoto haka a ɗauka. Kamar yanzu in ga style ne a Instagram wata tayi, zan iya ɗauka in kai wa tailor ina, kin gane irin wannan abin? To ban san ko shi tailor zai iya cewa shi yayi ba, tunda maybe ba suna a ciki.
Haka ne.
Kin gane? To kana samun cases, amma to ya za ka yi?
Sai kuma ɓangaren wato damfara, inda za ki gama aikinki, wasu za su baki rabin kuɗi, amma da ƙarshe sai ki nemi a cika miki kuɗinki bayan kin gama aiki sai a ki, ko kuma wasu ma su zo a musu kwalliyan da komai akan cewa sun tura maka da kuɗi, sa'an nan sai a bi ka da fake alert alhalin ba a tura kuɗin ba. Ta wani hanya kuke bi domin ganin cewa kun kauce wannan matsalar?
Yanzu dai hanyar da muke bi shine tun kafin a fara ma full payment, ka yi receiving kuɗinka, which kana biya ma wasu in za su yi booking makeup suna biya weeks to a month to. In amarya ne masu kika 2 months to ta biya kuɗinta. To babu dai a ce yanda za a yi 2 months baka yi receiving alert in daidai ka san kuɗin nan na account ɗinka ba. So ni kam yanzu ma kan ma a je a yi wannan maganar, kin ga harkan kuɗin nan har ya ja faɗa, ba na complete payment. Ana dai samu fa, ana samu da ni, amma dai gaskiya in zan ce na samu wannan matsalan da na fara ne, kiga mutane su ce a zan biya ki ko kuma in nazo. To wasu ma gaskiya suna iya tambayan alfarma, su ce ba zan iya transfer in yaƙi da Allah, zan iya baki cash in nazo. Ba kuma in kika zo cash ina full sai ki bani.
Kin gane? To ni yanzu karewa ta ma ina da POS a shago. Dan ba zan ma iya ba. In kika fara min ba za ki iya transfer ba, to ga POS. In ba ki da cash, ga POS. Shikenan.
An raba gardama.
To an raba gardama. So gaskiya ni hanyar da nake bi kenan, kuma I would advise kuma wa yake wannan abun, especially makeup da ana zuwa ne a tafi ko ka je kai serving abinci, gwanda a baka full payment. Ana iya ajiye half payment saboda a ce I'm booking for that date. Kin gane? Sai daga baya sai a zo a baka balance. Amma kafin ka ma je, kafin ranan, kawai ka ansa full payment ɗinka kafin ranan, saboda wallahi kai yana zafi.
Sosai.
In hidima kin didde a business ina hidiman biki ne, kai yana zafi. Wani lokaci ko ni I feel guilty in kira mutum, na san suna fama, in ta tuna masu maganan kuɗi na, na san suna hidiman biki. So gaskiya kawai ba da full payment inda na san Kawai in muka gama shikenan, mun raba hanya.
Kafin a fara.
Ba wani magana zan tura miki, a'a, kawai ba da full payment. Ba wai dan kana so ka rena mutum ba ne or anything, amma it saves the trouble. Wani lokaci ni ba wai na kira ki ne kawai in tambaye ki ina son kuɗi na. Kin gane? Ba wai ke kuma lokacin kila kai yayi zafi wa humans. Kin gane?
Haka ne.
Kila kai yayi zafi, kina hidiman biki, zaki iya ce zan ka yi ma mutum wani irin magana. Kin gane? Kai ma ba wai clients ba wai da niyya ba ne, amma ana iya samu saboda kai yayi zafi.
Marasa daɗi.
So kafin ma a haka kawai ba da full payment, pay before service, kawai full payment ya fi ma kowa Sosai.
Kwanciyar hankali. To shin nan da wasu shekaru, in ce akalla 5 zuwa 10, ya ke ganin wato wa'annan sana'o'in naki?
Gaskiya ina ganin kamar mu ma a lokacin mu ne za a fara kira manya, insha Allah, a yanda dai nake sa rai. In dai da rai kam da rabo, in dai nan da 5 to 10 years na san cewa ka yi building kanka yanda ya kamata. Duk da dai fa yanda kika ce challenges, ƙalubale ko ba za su taɓa daina zuwa ba.
Haka ne.
Amma dai insha Allah a yanda dai ni business ina yake, wani 5 to 10 years na san na yi building kaina kuma na tsaya kan sana'a, insha Allah.
Wani irin ci gaba da kuma abubuwan alkhairi kika samu sanadiyan wannan wato sana'o'in da kike yi?
Wallahi na samu sosai. Na samu wasu ko har kyauta, kuɗin da ma ya fi kuɗin da za su bani suna bani. Wasu sai kiga in naje, sanadiyan yanda muke, yanda kika ga yanda ake cewa muke communicating, suka ji daɗi yanda kake masu magana. Wata wallahi wasu kyautan super, kyautan Holland. To ina da wata client da wallahi kin ga kayan makeup sai dai bata yi tafiya ba, sai ta siyo min ta kawo min kaya, kuma kake ce kayan wulakanci.
Kaya masu kyau.
Kaya dai yau a ce ki ga mutum yau ya baki, ya cire super Holland ya baki ko wata lace mai tsada kawai, kuma banda kuɗinki, kuma za a baki kuɗinki.
Na gani a faɗa.
So ina bala'in samun irin wannan kyauta. Ni wallahi hatta dala ma an taɓa min kyauta. Kin gane? Sai ki ga kawai sun ji daɗin aikinka, sun ji daɗin yadda kake bi da su, duk da dai su ma sun san sun maka laifi ko sun ɓata maka lokaci, amma you were calm, ka ɗan tafi da magana a hankali, ba wai baka nuna fushinka ba, kin gane, ko baka nuna ɓacin rai ba, kuma baka nuna a ba kyauta maka ba, amma ka bi da abin yadda ya kamata. Sai ki gani for that. To gaskiya for abin nan da ya faru ga wannan, da Allah dan ƙara a yi haƙuri. So gaskiya ni dai na samu kyauta sosai, na samu kyauta, na samu kyauta dai, duk dai abin da kika dai san ana iya maka kyauta, kuma ba kyautan wulakanci ba. Ina samu wata a'a ya ƙara min kan kuɗi na. In yau ina cajin 40,000, akwai wanda wallahi haka ta ƙara min additional 40,000 a rana ɗaya, ba don komai ba kawai saboda ta ji daɗin aiki.
Gaskiya.
Kuma sai ki ga ba za su taɓa daina kiran ka ba. To ni daɗi joy ina ma kenan, banda ma ƙananan kyauta, mutum da zai appreciate in kin san kin yi abu, ki ji mutum yana maka magana ya ci ya ji daɗi, ya ji daɗi. Wallahi ko ba don kuɗin ba, wannan maganan kaɗai shi yana ƙara pushing ɗinka ka ji cewa abin nan kan you want to do better.
To daga ƙarshe dai wani shawara zaki ba wa masu kallon mu?
To duk dai me kake so ka yi, just go for it. Nothing, ba abin da a rayuwar ne ke zuwa da sauƙi. Wallahi ba abin da ke zuwa da sauƙi. Kuma test kam, Dole sai ka passing through test, don ko a addininmu an faɗa, test ya zama dole. Ba laifinka ba ne don ka samu karayan zuciya, ba laifinka ba ne don business is not moving. Wallahi yau kai ne a sama, gobe kai ne a ƙasa. Ba za ka taɓa sanin yanda wani abu inda zai kai ka ba. Akwai wani abin da bai karɓe ka ba ne, in bai karɓe ka ba, ka canza.
Haka ne.
Amma that doesn't mean zaka ce ba zan yi ba, ba zan yi ba, ko kuma a'a, ni business bai karɓe ni ba. A'a, kowa da abin da ya karɓe shi.
Haka ne.
Kowa da kika sani yana da abin da ya karɓe shi. Akwai wanda su ce maki ni na fi son in je office, na fi son in je office, amma ka duba ka gani, kila in ka fara wani abu zai karɓe ka.
zai karɓe ka.
Kuma duk me kake yi, ka sa tsoron Allah. Wallahi tsoron Allah nan goes a long way. Wallahi kwanan nan na samu wata client, na je ina mata makeup, ina ga so biyar gaba irin a jere. An gama bikin sistanta na mata, ta ƙara kira na kuma wani bikin ƙawarta na mata. To a cikin bikin ƙawar nata ta ce min yau ki zo ki min da safe, amma ba na son abu da yawa, kawai ɗan dai powder da ɗan lashes kawai, dan dai za a yi hotuna. Na je na mata, kin ga home service na mata ko? Da na dawo da yamma na mata full makeup. Me ta ce min? Sai ta ce min, sai da na zo na bata bill, ta ce kin tabbata bill ina bai fi haka ba? Na ce a bai fi ba. Sai ta ce min kamar ya kin zo fa ranar su biyu? Na ce a'a, to ai kin san keta wace dalili an zama ɗaya, bai ban san in charging ɗinki daidai kuɗin da nake yi Ma full glam.
Ma sauran mutane.
Ke kin san na san cewa za kin yi makeup kusan sau biyar, so ki considering wannan as a discount. Ba dole sai kin biya ɗayan wanda na zo kawai na ɗan shafa maki powder ba. Duk da ni na je zo da kuɗi na ne na zo gidanki kuma na ƙara komawa, kin ga akwai kuɗin mota involved, kin gane, da stress. Na ce amma ba komai. Ta ce ashe haka kike da tsoron Allah? Na ce to ya za ka yi in baka sa tsoron Allah ba? Ai kana da matsala.
Ƙwarai da gaske.
So komai kake yi, ka sa tsoron Allah, just be truthful. Wallahi wannan gaskiyanka da ka tsaya a kai da ka riƙe shi zai sa mutane su kyautata maka. Ba don komai ba, yau ba zan je dan na je yau gidan masu kuɗi in ƙara kuɗin makeup ba ko in ƙara kuɗin wannan. Wallahi ba na yi kuma ba zan yi ba. Daidai yadda nake ba wa kowa ka zan ba da. In ka tambaye ni discount zan, in dai har abun ba da discount ne, zan ba da discount. Amma dai ba wai dan yau na ga wannan tafi wannan hali ba sai in Ƙara kuɗi ko wani abu, a'a.
ƙara kuɗi.
So ka sa tsoron Allah, be truthful to yourself. Duk me kake yi, kawai ka tafi da shi a yanda ya kamata, ba zalunci. To rashin zalunci a business, a koma ne a rayuwa, gets you a long way.
Ƙwarai da gaske.
Sosai. So ni shawaran da zan ba da kenan. Kuma ma duk wanda yake business, ya ɗauka komai a hankali. Komai lokaci ne, kowa da lokacin shi, kowa da lokacin da Allah ya rubuta mashi zai haura.
Haka ne.
In yau kai kana ganin baka haura ba, gobe baka san inda kake ba.
Ƙwarai da gaske.
Wani mutum ɗaya ne kawai zai iya ɗaga ka sama. So kuma be polite. I'm big on being polite. Ba na son Iya magana mai kyau.
Ka iya magana mai kyau.
Ka san yadda zaka mutane kyau, ka san ka bi da business ɗinka. Komai a hankali ne, ba komai ba ne sai ka ɗaga jijiyoyin wuya. So ni shawaran da zan ba mu koma wa yake business, ma kowane matashi da suke cikin sana'a.
To mun gode sosai, mun gode sosai.
Shawaran da zan ba su kenan.
A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai da muka sake gayyatan ki zaki zo mana.
Insha Allah, insha Allah.
Mun gode. Thomas kallon mu a duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Matasa. A madadin ne mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Dan Tsoho, da kuma bakwata mu ta yau, Fatima Sani Abdullahi, mai ɗaukar hoto Ibrahim Idris, da kuma mai tacewa Nasiru Rabi'u, muke ce masu kadamu a huta lafiya, sai mu sake haɗuwar ku a wani shirin namu na gaba.